Aka kira sallar magariba sai ka tashi kai nafila, tunda ai hadisi ya zo ba akan umarni da a yi nafila kafin sallar magariba in dai an yi kiran sallah. To wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka tafi a kai na cewar ana iya yin nafila da sababi, idan kuma bai zamanto lokaci ne na shiddatun nahayi ba, lokacin da aka tsananta cewar kada a yi wannan nafila ɗin. Shine ce wa yasjuduha man qara'aha ba'da subhi ma lam yusfir. Wato mutum zai yi sujjada ta karatun Alkur'ani bayan sallar asuba matuƙar lokacin bai zama lokacin da rana ta turo kanta za ta fito ba. In ta turo kanta za ta fito, ana son mutum ya daina yin wata sujjada, saboda masu bautar rana a lokacin suke mata sujjada. Lokacin da ta tafi za ta faɗi, a daidai wannan lokacin suke tafiya su yi mata sujjada. Shi kuma shaiɗan sai ya zo ya kara kansa a gurin. Da kayi sujjada sai ya dinga farin ciki, ce shi kaiwa. To wannan yasa malamai suka ce a bari kada a yi. Wa ba'da al-asri matuƙar rana bata fara jaja ta garka ba, shine lokacin istirar, lokacin da rana ta yi ja ta koma kamar kwanduwa, ta tafi za ta faɗi. A wannan lokacin in ka karanta sujjada to ba za ka yi ta ba. To idan ba za ka yi sujjada karatun Qur'ani ba saboda wani dalili, ya kamata ka yi? Wasu daga cikin malamai sun ce ka tsallake ayar kawai. Wasu ne suka ce ka faɗi rabin ayar kar ka ƙarasa. Sai aka ce in ka faɗi rabin ayar baka ƙarasa ba, wataƙila ma'anar za ta tashi ba ta yi kyau ba in za a fassara ta da zuwa wani yare. Kuma mai jin Larabci zai fahimci cewar kamar ka ce wa yaf'aluna ma, kaga mun za a fassara yayi muni. Kalla la tuti'hu wasjud, sai kai shiru baka karasa ba. Akwai wanda suka ce ai haka, amma zance mafi rinjaye shine in kana da dalilin da ba za ka iya yin sujjadar ba, to kawai kaka karanta ayar. Wasu malaman suka ce a'a, kawai ka karanta ayar tunda ai sujjadar nan ba wajibi ba ne. Aka ce in gwanda mutum ya tsallake ayar, saboda akwai ayoyin da suke bayani akan an ce wasu su sujjada sun ƙi, kai ma kuma a matsayinka na bawan Allah musulmi, ya za ka ƙi wa Allah sujjada? Wace raguwa za ka yi banda alherin da ke cikin saka goshinka a ƙasa saboda Allah? To bayan nan sai magana akan abin da ake karantawa in an yi sujjada. Ya halatta mutum ya yi tasbihi, kowane irin tasbihi. Ya halatta ko mutum ya yi addu'a, ka roƙi buƙatarka. Sannan ya halatta ka karanta sajada laka wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ya mutum zai iya karanta wannan. Kuma zai iya cewa Allahumma aktub li biha indaka ajran wa dha' li biha indaka wizran. Za kuma ka iya cewa waj'al hali indaka zukhran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud alaihi salam. Wannan shi an ce akwai ruwaya da ta zo da wannan na cewar za a iya karanta wannan. To in ma ba za ka iya karanta ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu da aka lissafo ba, za ka iya yin sujjada, kuma za ka yin addu'a, ai za ka iya yin addu'a, za ka iya yin tasbihi. Sai ka ɗauko tasbihin da ake yin an yi ruku, in an yi sujjada, sai ka yi shi. Ko kuma da wani tasbihi ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ko kuma ka yi wa kanka addu'a a cikin sujjada ɗin. Wannan shine a taƙaice abin da ya zo a cikin wannan babi na sujjada ta tilawa Alƙur'ani. Za mu tsaya a nan, sai Allah kai mu sati mai zuwa sai mu tashi sabon babi. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.